Five pillars of Islam in the Christian Bible. Five pillars of Islam in the Christian Bible. Idan kana magana ne nan, Book of Matthew, New Testament, chapter 25, chapter 5 verse 25 ko 27 to 30, dan wannan tsakanin: "If your right eye causes you to sin, pluck it out and cast it from you, for it is more profitable for you that one of your members perish than for your whole body to be cast into hell. If your right hand causes you to sin, cut it off and cast it from you." Kaga yanke hannu a cikin Bible, ko ba ka ba? Eh, wani muna tattauna da shi sai ce wai ai proverb ne, ban gane ba. Na ce kai, ƙarya kake. Bai yiwa a samu ni da kai sakandiri ɗaya, mu yi karatu sakandiri ɗaya tare fa, muka yi firamare tare, muka yi sakandiri, amma ni ban iya ba, ban gane ba sai shi. Wana daga cikin matsalar abin da suka sa mana, ku yi jami'a ɗaya da mutum, dan kawai kai musulmi ne, kai baka iya engineering ba, shi ya iya, kuma kila result ɗinka ya fi nashi, amma sun gamsar da mu su suka iya. Laifin mu kawai muna sa malum malum suna sa suit, sun rena mu, kuma muka yarda da haka. Shi ma kaga barbarar tunani ne, ba haka ba ne? Na ce mishi ba gaskiya ba ne, magana ce a fili. Yawa mace an ce let her be covered, to ta zo ta practicing in gani menene covering. Does not even nature itself teach you that if a man has long hair, it is a dishonor to him? But if a man has long hair, if a woman has long hair, it is a glory to her, for her hair is given to her for covering. Wannan menene? Duk abin da za a shi sa ni da kai mun hukunci da constitution na Najeriya wanda wasu mutane bugaggu suka rubuta, wallahi gara kai mun hukunci da Bible, wallahi, dan na san ya fi kusa da addini, duk da akwai tambele a ciki da shirme. Ko ba haka ba? A to in ba shirme ba, ya za a ce wai Allah yana jin yunwa a cikin Bible? Jesus was hungry. Kaga wannan Allah ne mai matsala inda yana jin yunwa. Jesus was hungry and he saw a big tree, haka suka rubuta, wai lokacin da ya je he found nothing but a fruit. Shi kaga ya nuna ma baya da knowledge na future. Inda Allah ne da ya san akwai fruit din ko babu, akwai abincin ko akwai abin da ke boyuwa ga Allah. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis samai. Wannan shine Allah. Amma wancan Allah ne da bai san akwai fruit ko babu ba, da haka yana jin yunwa ma. Jesus was 4 years, haka suka rubuta, Jesus was 4 years. Kaga kenan akwai wanda ya girma Allah. Mu kuma Allah mu huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin, ko ba haka ba? Kaga akwai abin da in ba batan bata ba mutum zai gane kai wannan ba Allah ba ne. Jesus was sleeping a cikin Bible. Jesus was sleeping, ba ruwan shi, shi sleeping yake. Kaga wannan abin nan human attribute, abin nan siffa ce ta mutum, ko ba haka ba? Mu kuma Allah aka ce Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Gangadi ma baya kama Allah, bare me, bare bacci. Wannan Allah kenan. Amma Allah yana dan ƙarami, kai ma ka girma Allah haka sarar da aka haife shi ka rubuta. Wani irin Allah ne wannan? Allah yana bacci? Eh, kaga wannan mutum ne, ba Allah ba ne. So amma ne idan Allah bai shirye da mutum ba, ba da ka iya da shi. To mu koma kan abin da suke faɗa da mu akai. Mu shari'ar musulunci, Allah ne ya ce thumma ja'alnaka ala shari'atin min al'amri, muka ɗora ka akan shari'a, akan ainihin wannan lamari, fattabiha, ka bi wannan shari'a, wala tattabi ahwa allazina la ya'lamun, kada ka bi hanyar waɗanda suke la ya'lamuna, ba su sani ba. Kar ka bi hanyar waɗanda ba su sani ba. Allah ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, dukkan ku mun sanya muku shari'a, mun sanya muku manhaji, tsarin da za ku rayu a kai. Shari'a da manhaji tare suke tafiya. Jama'a, mun fahimci wannan? To mu ji. To anan tunda sun ce ba za su bar addini ya taka rawa ba, lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba addini bane yake tafiyar da mu? Annabi ya mu akan addini, akan shari'a ko? To da suka zo suka yaƙe mu, suka yi ƙarfi a kanmu, sai suka ce ba za su bar addini ba ya taka rawa. To zu menene zai taka rawa? Wa huna ja a dauru siyasa. Sai suka tsaya suka kalli duniya. Mutanen nan ba da ka suke yi ba, sun kalli duniya ne, su kuma karanta al'ummomi, sai suka kawo monarchy, democracy, dictatorship, waye suka kawo ina abubuwa ko? Wasu idan an ga kaman ba su da hankali sosai, 'yan hayaniya ne, sai a ba su dictatorship, ko ba haka ba? Sai a ba su dictatorship.
Wasu kuma a basu democracy. Misali, idan an lura wa'annan 'yan wauta ne, mutum ba abin da ya sani sai haƙƙin kansa. Ka sa ko wani mutum ko aiki ya haɗa ka da shi, kansa kawai ya sani, shi haka yake. Idan haƙƙin shi ko mata ce Allah ya jarabce ka da ita, ita abin da take kallo right ɗinta, ba ta kallon responsibilities da ke kanta, ko kuma tana kallon right ɗinta ta manta da naka, da wuya ku zauna lafiya. Ai akwai equal right, akwai kuma equal responsibilities, ko ba haka ba? Haka abin yake a Musulunci. Kowa yana da me? Yana da haƙƙi kan wani. Kana da haƙƙi kan matarka, tana da haƙoƙi a kanka. Kana da nauyace-nauyace da za ka sauke mata, ita ma tana da me? Tana da su. To, ta ina ne aka ce a kada na wani a ɗauki na wani? A ina ne? Jama'a, mun gane wannan? To, don haka nan sai suka kawo mana siyasu. To, mu rabonmu shine demokaradiyya, da ita aka jefe mu, ko ba haka ba? Democracy, democracy. To, ita wannan demokaradiyya mece ce ita? Ko aiki suka yi suka cusa ta dole. Yanzu da wata ƙasa za a yi juyin mulki, sai kaga an yaƙe ta don bata me? Bata demokaradiyya. Za a ce a kai mata hari sai ta koma kan tsarin me? Kan turbar demokaradiyya. Shin demokaradiyya dole ne? A'a, ba dole ba ne. Kuma ba ita kadai ba ce ke magance matsalolin duniya. Da demokaradiyya tana magance matsalolin duniya, da Najeriya ba ma cikin matsala. Amma daga fara demokaradiyya 1999 zuwa yau, idan za a baka aljanna, baka iya ƙididdige iya mutanen da aka kashe. Aljanna in za a baka, wallahi baka iya kawo. Har gwamnati ba su iya faɗi iya mutumin da aka kashe a Najeriya. Ko aljanna za a baka, baka iya faɗi. Haka ne ko ba haka ba? Sannan mutum nawa ya rasa dukiyarsa? Mutum nawa ya rasa mutuncinsa? Mutum nawa ne? Gari nawa aka tada? Kenan demokaradiyya ta gaza, ko ba haka ba? Sai muka ce mu 'yan Najeriya muna son a kawo mana dictatorship, a cire mana demokaradiyya, domin dictatorship da demokaradiyya kishiyoyin juna ne. Kowane tsarin mulki na ma kishiyan juna ne. Ita demokaradiyya tana baka 'yanci aktharu minan lazim, aktharu minan lazim, fiye da abin da ake bukata. Wannan 'yancin ma idan baka san yadda za ka yi amfani da shi ba, za ka iya amfani da shi ta hanyar da zai cutar da kai, kai ma karan kanka. Jama'a, muna gane wannan? Ka yi amfani da 'yancinka na demokaradiyya, kana ta yin maganganu. Allah ya ce ma yalfiz min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Kana ta maganganu ana rubutawa, sai ka je lahira a buɗe maka ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ya zaka ji? Kaga demokaradiyya ba ta maka rana ba, don ta me? Ta halakar da kai. A nan duniya demokaradiyya tana sa ka shiga mutuncin wani. Ranar tashin alkiyama, Annabi sallallahu yake cewa akwai mutumin da zai zo ranar lahira bi salatin wa siyamin wa zakatin wa hajjin wa sadakatin da sauransu, ko wa yati qad shatama haza, zai zo ya zagi wane, wa qazafa haza, ya ma wani kazafi, wa akala mala haza, ya ci dukiyar wane, ya ci na kaza, ci na kaza. Fa yu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. A ta ɗiba ladarsa ana ba mutane. In ta ƙare sai a yi ne, sai a ɗauki zunubin wancan sai a ta zuba mashi. Yanzu sakin bakinka da aka baka dama kai, ya taimake ka ne ko ya cuce ka? Da yawan mutane ba su san me demokaradiyya ba. Abin da kawai ake ce musu demokaradiyya, yancin dan adam. Wannan ne karatu, yancin me? Dan adam. Da gaske muna da yanci? Da gaske muna da yanci? A kai dai ka san yancin ana faɗa shi ne kawai. Political freedom is an idea but not a fact. Ƙarya ce. Eh, duk ga dalilai nan. Ina fatan ku samu ku karanta wannan littafin kuma a natse, musamman ku da Allah ya sa kuna jin turancin. Ku karanta Jewish Conspiracy. Political freedom is an idea, not a fact. Ƙarya ce ake maka, kuma kai ka kasa gane ƙarya ake maka. Shi yasa suka ce democracy is a Greek word meaning the sovereignty of the people in a democratic state. It makes The people the source of authority. They are the ones who make the laws and formulate the constitution. Don Allah, wannan ba shiga hurumin Allah ba ne? Wannan kafirci ne, zallan kafirci. They are the ones who make the laws and formulate the constitution. Akwai dokar da za ka iya yi bata ci karo da ta Allah ba. Misali, a ce ƙasarku wanda ya taho ta nan ya biyo hannun dama, wanda ya biyo nan ya biyo hannun hagu, wannan ba matsala ba ne, don bata ci karo da doka Allah ba. Su kuma ƙasar da suka ga dama su ce ɗaya ya biyo ta nan, ɗaya ya biyo ta nan, duk ba matsala ba ne. Muna ganewa? Dokan titi, dokan zamantakewa, da wannan duk ba matsala ba. Amma Allah ya ce eh, ka zo da wata doka da ta ce a'a, shi kuma a nan za a ga sunanka. Bari in nuna mana wannan. Ila na san za ku karanta wannan. An gani? The doubt ko regarding the ruling of democracy in Islam. Ya yi maganganu na ilimi, ba magana ta wasa ba. Jama'a, muna fahimta? Ya yi maganganu na ilimi kuma gaskiya ya faɗa. Duk wanda ya ɗauki hannunsa ya rubuta wata doka guda ɗaya ta ci karo da ta Allah, ya fita a musulunci. Ku je ku duba wancan definition ɗin da suka ce democracy is a Greek word meaning the sovereignty of the people in a democratic state. It makes the people the source of authority. They are the ones who make the laws and formulate the constitution. Waye kai? Dokar da ka sa ta ci karo da ta Allah. Allah ya ce a bari, ka ce a yi. Jama'a, muna ganewa? Allah ya ce haram ne, ka ce halal ne. Yanzu a me kake? Wanda ya naɗa kansa me kishiyar Ubangiji. Jama'a, muna gane wannan? Shine gaskiyar batu. Shi'ina am abaina. So da haka sai suka kawo siyasan nan ko wannan tsarin na demokaradiyya, sai suka cusa mana shi, ko ka ce tsarin, sai suka kira shi da siyasa. Tsarin kalmar siyasa asali kalma ce Arabiya, cewa a ita wannan siyasa da ake magana yana yi ko? Eh. Wannan siyasa da ake magana cewa siyasa, kamar yadda hadisi ya zo cewa kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum, Banu Isra'ila annabawansu ne suke jagoranta su. Ashe kalmar siyasa tana nufin me? Shugabanci ko jagoranci. Amma siyasar wace? Can an ce the people in democratic systems are their own rulers through a regime which they themselves make. But in Islam, the people are governed by a system which was revealed, which they cannot modify or replace, whatever the condition may be. Ai ka gaba ɗaya bane. Tun daga nan ma ka gane an yi mai. Wallahi ko yanzu muka tashi, ka gane an yi hannun riga. Jama'a, muna ganewa? Kuma wannan abin da suka kawo, ba su kawo shi ba sai don ya zama fitina ga al'umma, ba su kawo shi ba sai don ya zama jarabawa ga al'umma. Shi yasa ita wannan siyasa da suke magana, siyasa siyasa, malamai sun yi maganganu a kanta. Daga ciki wanda suka santa, wanda suka kawo siyasar, ba wai mu 'yan siyasar na yanzu, 'yan abu ya rima a sha kiɗa a ci abinci, a'a, waɗanda suka kawo siyasar suka sa mana ita dole, a cikin wannan littafin na Khatarul Yahud, wanda protocolat ne Hukama Sahayun, an gani a ciki suke cewa inna siyasata la tattafiqu ma al akhlaqi fi shay'in, wal hakimul muqayyad bil akhlaqi laysa bi siyasiyyin bari'in, wa huwa lidhalika ghayru rasikhin ala arshihi, la budda li talib al hukmi min al iltija ila al makri war riya'i, fa inna shama'il al insaniyyati al azima min al ikhlas wal amana tasiru radha'ila fi siyasa, wa innaha latablughu fi za'za'ati al arshi a'zamu mimma yablughuhu alad al khusum. Suke cewa the political has nothing in common with the moral. The political has nothing in common with the moral. The ruler who is governed by the moral is not a skilled politician and is therefore unstable on his throne. Ba zai daɗe ba. Ku lura da wannan magana ake karara, kuma kowa ya gane me ake faɗa. Siyasa da halin ƙwarai. Yanzu muna da dattawa a Najeriya, saboda ƙazantar siyasan nan ba sa shiga. Dattijo ne, ya yi ritaya da sauran ƙarfinsa, inda zai shiga siyasa zai amfanar da al'umma, amma yana gudun kada ya shiga ciki yaro ƙarami ya ci mutuncinsa.
Sai ya koma gidansa yi mai ya zauna. Wai domin ita siyasa da halin ƙwarai ba sa haɗuwa. In ji wa ya faɗa? Ni? A'a, ba ni na karzo ban ba, rataya ɗaya aka bani, ga inda aka faɗi. An lura? Eh, magana ne da ga inda aka faɗi, kuma su ne masu siyasar, wato uwayen gidan 'yan siyasa kenan, wanda sai ka je gidansu can ka yi bayani, in na ci zaɓe ba zan zama mugu ba. Eh, wane ne ko wane ne house? Chatham. Ni ka saba turanci da ke ji ba. Wacan za ka je ka yi bayani, su gane kai mutumin kirki ne, ba ka da tsatsauran ra'ayi. Su kalle ka sama da ƙasa su ce, anya wannan ta kuɗin ba shi dama, in ya hau muka ga baya jin magana sai mu turo wani yaron soja ya kabar da shi. Eh, ai yaran mu ne. To kaji, ana ganewa? Duk haka suke yi, haka suka faɗa a littafin su da kansu da suka kawo abin. Wai misali da ake tarihin nan, tallan gunkin Annabi Ibrahim, wa zai sai abin da ba zai amfani shi ba, ko menene wanda ake faɗa a tarihin nan, ko ba shi bane? Cewa the political has nothing in common with the moral. To yanzu ba za a shiga siyasa ba kenan? Shine tambaya. Yanzu ko nan ai mun misali matsala, ko ba za a shiga siyasa ba, ko za a shiga? In za a shiga, ina dalili? In ba za a shiga ba, ina dalili? Ko ba haka ba? Yawwa, idan ka kalli kissar Annabi Yusuf da bayanan da malamai suka ya nuna maka musulmi yana iya shiga gwamnati ko da ta kafirci ce, ya kawo abin da zai iya kawo na gyara a ƙarƙashin ij'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim. Ga masu wannan fahimta haka abin yake. Akwai wanda suke ganin cewa ba a iya zuwa ƙarƙashin irin wannan tsari dan ba za ka iya canja shi ba, wallahu a'lam. So ala ayi hal, ni ina kan fahimta wanda suka ce za a iya shiga. Mun gane wannan? A shiga ciki a kawo gyara. Na taɓa yin wata magana, akwai wata mace da ta tsaya takara a jihar Taraba, wata wace ce? Wata Hajiya Aisha. A'a, Hajiya Aisha a Taraba ne wannan, gwamna ta tsaya, ta rasu ko? Allah ya ji kanta da rahama. Wannan baiwa Allah da ta fito siyasa, duka sai aka taru malamai, sai aka ce a zaɓe ta, a bar wannan wanda ba musulmin ba. Lokacin haka aka yi fatawa cewa a zaɓe ta. Muna gane wannan? Ana nan ana tafiya, wata rana ana karatu ko me ya taso, sai na ce a demokaradiyya ana iya zaɓen mace ta zama gwamna ko ta zama wani mukami ko sanata haka da sauransu. Wasu mutane sai suka yi mun ca, wai Annabi ya ce mace ba ta mulki. Na ce eh, a musulunci ba, ita kuma demokaradiyya ba musulunci ba ce. Allanta daban, annabinta daban, tsari ne. A to bari ma ai ba mu kwanmu sai da zakara. Democracy, democracy a religion. Demokradiyya abu ne daban, musulunci daban. Kar ka ɗauko ayar Ƙur'ani kana sawa a demokradiyya, za ka cuci ayar Ƙur'ani. Jama'a, muna ganewa? A demokradiyya mace na iya zama shugaban ƙasa a demokradiyya. Eh, kuma ni ma fatawar da ne a demokradiyya na yi ta. Mace tana iya zama shugaban ƙasa a demokradiyya, tana iya zama gwamna a demokradiyya. Saboda tsarin demokaradiyya, in ka ce mace ba za ta tsaya takarar gwamna ba, na taɓa cewa a zaɓi wata Binani, ni ba ma santa ba da a ido, wata Hajiya Binani, ita kuma a Adamawa ko, na ce a zaɓe ta, matuƙar za ta raba wa matasa jari, za ta yi kwata, za ta yi titi, za ta yi makarantu. Yadda ake faɗa cewa matar mutumiyar kirki ce, ita wannan Binanin tana taimakawa matasa, tana taimakon mutane, tana ba su abinci. Na ce to wannan ita ce demokaradiyya, a ba ku abinci ku yi maganin yunwa, amma ba za a yi muku addini ba. Abinci ne za a ba ku maganin yunwa, za a dan ba ku yan kuɗi maganin talaucin yau, gobe kuma talaucin ya ci gaba. Ko ba haka ba? Na ce to ana iya zaɓar ta. Aka yo min ca. To ni ɗabi'a ta, in ka min ca, ni ma in ma ca, bitai a ƙwarar gaske. A musulunci mace ba ta zaɓe, ba a zaɓar ta. Ba wanda ya isa ya ba mace dama a musulunci ta yi zaɓe. Ba a taɓa yin inda musulunci mace ta zaɓi khalifa ba, ko aka yi shawara da ita akan zaɓen khalifa ba.
A Musulunci mace ba ta zaɓe, ba a zaɓarta. Amma a demokaradiyya mace na da dama ta yi zaɓe, ana da dama a zaɓe ta. A Musulunci dattijo tunaninsa daban, yaro tunanin shi daban. A demokaradiyya da ɗan shekara 18 da ɗan shekara 70 hankalinsu ɗaya ne, kuma value na ƙuri'a su ɗaya ne. Kai, da ƙuri'ar liman da ta karuwa a demokaradiyya duk value su ɗaya. Don haka idan limamai 10 suka zaɓe ka, 'yan daudu 15 suka zaɓi wancan, ya ka da kai. Idan limamai 10 suka zaɓe ka, karuwai 15 suka zaɓi wancan, ya ka da kai. Bi ma'ana, yanzu hankalin karuwa da na liman ɗaya ne a demokaradiyya, hankalin ɗan daudu ɗaya ne da na liman a demokaradiyya. Shi yasa demokaradiyya ba Musulunci ba ce, kuma ba za ta taɓa zama Musulunci ba. Ku bar mu mu yi ta bisa lalura. Waye zai mana aiki? Shi yasa a wancan lokacin ana magana ne, magana ce ta taso, ana auna 'yan takara. Ni kullum fahimta ta, in za a yi siyasa, menene amfanin mutum cikin al'umma? Ni ba na so ma ana jingina 'yan siyasa da harka addini. Abinda muke so da kai, ya kai ɗan siyasa, ka gyara mana makaranta. Kun lura? Ka nema wa yaran mu aikin yi, kai mana abin da zai amfane mu. Amfanin ɗan siyasa. Akwai wani ƙwararren ɗan siyasa a ƙasar nan, ya yi wata magana, wata aya ya kawo cikin demokaradiyya mai mahimmanci, ina so ku haddace ta. Aya fa ba Ƙur'ani take ba, aya ce ta 'yan demokaradiyya. Wani Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan Kano, tsohon sanata kuma tsohon minista. Wannan Kwankwaso, inda yake burge ni shine ɓaro-ɓaro yake yi. Yake cewa siyasa a duniya ake yin ta. Ku ji ayar. Ya ce siyasa a duniya ake yin ta, kuma a duniya ake cin amfaninta. Ka zo kai mana wahala a nan duniya, mu biya ka a nan duniya. In an je lahira, kowa sallar shi ta ƙwace shi. Don Allah, ba gaskiya faɗa ba? Jama'a, muna ganewa? Bai yiwa a duniyance in bi ka a siyasance, saboda ni anakallahu ne ustazu, ka ganni da gemu, ka ɗauka cewa ni ban san kuɗi. A'a, yadda ka sa wani a aljihunka, ni ma ɗan ba ni wani in sa. Yadda ka ci abinci, ni ma in ci abinci. Yadda ka samu kwangila, ni ma in samu. Yadda kake mutum, ni ma mutum ne. Ba wata kasuwa da ake saida maka riga da arha, ni a saida mun da tsada, ko a saida mun da arha, a saida maka da tsada. Harkar duniya ta duniya ce. Jama'a, in muka yadda demokradiyya harka ce ta duniya, ba harka ba ce ta addini, wallahi za mu zauna lafiya. Jama'a, muna gane wannan? Za mu zauna lafiya. Bai yiwuwa mutane su riƙa ɗauka ayar Ƙur'ani suna dangana ta da demokradiyya, suna cakuɗa kwakwalwar al'umma, ana samun hayaniya, ana samun kataniya, a ta samun rigima. Wai na ba da fatawa saɓanin ta Annabi, ka ji sharri. Wai Annabi ya ce ba a zaɓar mace. Na ce a'a, asali ma ba demokradiyya a Musulunci, ba a zaɓe ma a Musulunci irin wannan. Da Abubakar ya zo rasuwa, ya janyo Umar, ya ce na naɗa ka shugaban musulmi. Kuma yana rasuwa musulmi suka karɓi Umar. Kaji yadda Umar ya zama sarkin musulmi. Da Umar ya zo rasuwa, sai ɗauko mutum shida, su ne sittatu ashabu shura, mutane shida, ya ce cikin ku ku yi shawara, ku ne na sani mutanen Annabi mafiya nagarta, amma cikin ku ku yi shawara ku fidda mutum guda ya jagoranci musulmi. Suka zauna suka yi shawara, suka fidda Uthmanu. Ita kuma wannan shura, Allah ya sauke sura akan shura. Ana ganewa? Shura daban, gidan 'yan majalisa daban. Idan ka lura da gidan 'yan majalisa, da kaga wani zaune, ka san wannan bai da hankali, ƙuri'a ta kawo shi ko guguwar siyasa, amma bai cancanta yana nan ba. Jama'a, muna fahimtar wannan? Wani kuma bai da amfani, zaune kawai yake. Ita kuma shura, kafin a ɗauko ka ai shura da kai, sai kana da wasu qualities. Daga ciki akwai sanin Allah, sanin addini, fahimtar Musulunci, da shekaru da ƙwarewa kafin a ɗauko ka. Shine shura. Sai wasu suka ce shura ita ce democracy. Idan ka duba wannan littafi, Mushkilatu Da'awa wa Da'iya, littafin Larabci ne wannan aka maida shi Turanci, Problems Faced by the Da'awa and Da'iya by Fatihiyya Khan. Mun gani? Ka je ka duba chapter 14 a ciki, ya ce our organizational diseases. Ya ce we consider shura, sai ce consultation. Bai kira gidan 'yan majalisa ba. We consider shura, consultation, to be one of the most important pillars in which the system of Islamic government stands. Ya ce many researchers and writers in the past have misrepresented the concept of shura, either intentionally or unintentionally. They went beyond the original understanding of this concept. Da ya magana ya ce shura is not at all like democracy.
Shura is not at all like democracy. It differs with it on a number of points. Jama'a, muna gano wannan? Demokaradiyya daban, shura daban. Ba kowane mutum bane zai iya zama ɗan shura. Mace da ɗan kati a hannu tana jiran waye za ta zaɓa. Jama'a, ba haka muke ciki ba? Mata ba suna zuwa zaɓe ba? A Musulunci mata ba sa zuwa jana'iza, misali irin buruz ɗinsu su zo su yi wa mutum sallah, sai dai su tsaya baya su bi sallah, amma dai ba za su yi buruz ba. Mace ba ta zama liman. Ai akwai abin da mace ba ta yi a Musulunci. Daga ciki ba ta yin imamatul kubra. In aka ce limanci a Musulunci ya kasu gida biyu: akwai al'imamatul kubra, akwai al'imamatul sugura. Imamatul kubra shine sarki, kamar matsayin sultan, shine zai zama kamar wani supreme power haka ko, shine sultan. Sai kuma ƙaramin limanci shine wannan liman. Ya haƙuri, kaka ce na rena. Yawa, ƙaramin limanci kenan. In aka ce imamatul kubra, in an yanke wa mutum hukuncin kisa, babban liman ne zai iya cewa a zartar ko kuma a ajiye shi ko kuma a yi kaza. Amma akwai imamatu sugura, akwai imamatu al-kubra. Jama'a, muna gane wannan? Wallahi mafi yawa malamai, a yi haƙuri iyayenmu, ku kuke jagwalgwala abubuwa. Duk da dai matsalar ba ta malaman ba ce, ta mu ne mabiya. Har yanzu mun kasa gane waye malamin addini. Duk mutumin da ya zo ya hau kujera addini, musamman yanzu lokacin social media, sai a ɗauka malami ne. Ita kuma malaman addini, dan ka karanta Islamic studies, ka yi digiri, ka yi masters, ba ka san addini ba. In dai ba ka yi wani karatu ba, wannan route ka bi, wannan hanyar ka bi, wallahi inda Musulunci ya daban, inda kai daban. Dan littafan da aka rubuta maka su da sunan Islamic studies, su kansu akwai question mark a kansu. Wanda ya fassara maka ba lalle zai fassara maka daidai ba. Jama'a, muna gane wannan ko? Muna karatun NCE ɓangaren Islamic studies, muna tattauna da abokan karatuna. Wallahi ittifaƙin da muke, in dai wannan karatun da muke yi da ba mu san addinin mu ba, a nan ne za mu yi da wannan, za mu je mu koyar da al'umma Musulunci, da an cuci Musulunci. Wallahi azim, da an cuci Musulunci, saboda baka cancanta ka koyar da Musulunci. Me ka sani to? Me ka sani? So mutane ba su iya gane waye malami ba, waye wanda ya shiga harkar malinta don wata buƙata ta gabansa. So a wannan gaba mu gane cewa duk wanda ya zo zai ruɗa ka. Hatta magana za ta zo, ba wani magana cewa a zaɓi musulmi ko wanda ba musulmi ba. Magana za ta kai ka akan wannan. A'a, wane ne zai taimaki al'umma? Illa in an ga tare da wane yana da wata ɗabi'a ta zaluntar musulmi, to nan ne za ka yi magana a kanta. Amma a cikin wannan ba a kula da wannan, ba mi'yar ba ne, ba ma'auni ba ne wannan. Tunda abin da za a yi ba Musulunci za a yi ba, ba sallah ce za a yi ba, ba azumi ba ne za a yi, ba ibada ba ce za a yi. Abin da za a yi wata mu'amala ce ta mulkin duniya. Tunda mu'amala ake yi ta mulkin duniya, abin da ake magana shine waye iya abin. Jama'a, muna gane wannan? Waye iya abin? Waye san abin? Wa zai bada abin da ake so? Har gobe ina nan akan fahimtata, a Musulunci mace ba ta gwamna, mace ba ta shugaban ƙasa, mace ba ta alƙali. Abubuwa da yawa a Musulunci mace ba ta yi. Amma a demokaradiyya mace ma har alƙali, in alƙalai ta yi, ina jin ba ba mace ba ta yi shugaban hukumar wane ne ba, hukumar menene mace a ƙasar nan, mace ba ta yi sanata ba. Mata nawa suke sanata? Ya za ka ce malam, wace toshashen ƙwaƙwalwa gare ka, ka ba da fatawa a zaɓi mace sanata, kuma ka ƙi ba da fatawa a zaɓe ta gwamna? Yani.